Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Yan Lele kashi na 7. Baba ya buɗe mata gate sannan ya yi mata addu'a. Cikin jin daɗi Hanisa ta yi masa goma ta arziki sannan ta yi ficewarta. Ka ji ɗiyar 'yar arziki. Ashraf ne a gefe cikin motarsa ƙirar Hilux yana jiran fitowar Hanisa, domin tun da garin Allah ya waye ya rasa me ke mishi daɗi, kawai fuskar Hanisa shi yake son gani, wanda hakan ba ƙaramin bama daɗin shi mamaki yayi ba, don ya san Ashraf baya tashi da wuri. Ko da ya tambaye shi ce mai daɗin shi yayi yau yana da alƙawari ne da safen nan. To son, Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Amin ya amsa sannan ya ce zai wuce. Ashraf kenan. Ai kuwa ganin mota ta fito ya sa shi jan tsaki, domin kuwa ba motar da Anisa ta hau ba ne jiya. Har zai maida kansa kan kujera sai ya ga kamar mace ce ke jan mota. Ai kuwa kafin ka ce me Anisa ta zo ta gifta shi ta wuce ta gaban shi. Ba shiri ya tada motar shi ya fara bin bayanta, duk da dai ta lura ana binta sai dai bata kawo komai a rai ba, domin kuwa shi ma Ashraf ba motar da ya shiga ba ne shekaran jiya. Har ta iso unguwar su Adama, ba ɓata lokaci sai ga Adama ta fito ta shiga motar. Hira suke har suka isa makaranta. Fakin ta yi suka fito. Ashraf sai binta yake yi da kallo ganin ta fi jiya ma kyau. Kuma ga kayan jikinta sun mata cif-cif. "Wow, masha Allah," ya furta sannan ya ce, "Gaskiya gimbiyata komai nata na daban ne." Murmushi ya yi sannan ya fito da wayarsa ya kira abokin shi Mus'ab. Mamaki Mus'ab ya yi da Ashraf ya shaida masa cewa yana school ɗinsu. Bai ɓata lokaci ba ya iso gun Ashraf. Nan Ashraf ya nuna masa motar da Hanisa ta shigo da sai dai bai san sunanta ba. Mus'ab ya yi ta dariya kafin ya ce, "Kai gayen nan amma ba komai, na san dole ma ta so ka domin kai kanka kai ma ajin farko ne wanda 'yan mata ke mutuwar so." Ashraf ya ce, "Shege abokina, ka iya zugan mutum, shi yasa nake ji da kai." Mus'ab ya ce, "Bari ina zuwa." Fita ya yi ya je ya samu wani gaye da ke ƙoƙarin shiga department ɗin su Hanisa. Bayan sun gaisa ne yake tambayar shi lokacin da za su bayan fitar lecture ɗin 12. Gayen ya nuna masa motar Hanisa ya ce, "Ka san me ita?" "Eh," guy ɗin ya ce. Sannan ya ce, "Ai wannan motar 'yar shugaban ƙasa ce, yarinyar arziki mai taimakon talaka, ta fi mahaifinta ma kyau." Mus'ab ya ce, "Ya sunanta fa?" Ya ce, "Ni ban san sunanta ba," domin kuwa kowa da 'yar shugaba yake kiranta, duk da ba ta son sunan amma ba yanda ta iya don mutane. Sannan wasu kuma suna kiranta kin fi shugaban ƙasa kyauta. "Ai ok, na gode, sai anjima," guy ɗin ya ce. "Amma fa lafiya kake tambaya a kanta?" Mus'ab ya ce, "Lafiya lau, kawai tambaya nake yi." Ya ce, "To lallai kam dama ka bar wahala da kanka, domin kuwa ba ta da lokacin samari, barta da karatu." Mus'ab ya ce, "Na gode guy, sai anjima." "Ok." Nan ya juya ya zo ya shiga motar Ashraf. Ya kwashe komai ya gaya wa Ashraf. Ajiyar zuciya Ashraf ya yi kana ya ce, "In dai wannan ne ba damuwa." Nan Mus'ab ya ce, "Ina jin yunwa fa." Guy murmushi Ashraf ya yi sannan ya tada mota suka fito. Sai gidansu Ashraf da shigarsu part ɗinsa suka yi. Bayan sun shiga ciki kan dining Mus'ab ya nufa, shi kuwa Ashraf bedroom ya wuce domin ya sake yin wanka. Da shigarsa bayan ya rage kaya ya faɗa bedroom ya sakar wa kansa ruwa kafin nan da sai da ya kwashe minti 30 sannan yana abu ɗaya. Wata haɗaɗɗiyar shadda ya sa mai tsada ga kyau, brown colour, hulan ma brown, takalmin brown, yana shirin yana murmushi sai dai ya fi awa kafin ya kammala. Bayan ya kammala ne ya furta, "Komai namu colour ɗaya gimbiya." Sannan ya fito ƙamshi yake yi kamar wani sabon ango. Mus'ab da har ya fara gajiya da jiran shi ne ya miƙe don shi ma shiga ɗakin yake ƙoƙarin yi. Me ya tsayar da Ashraf har yanzu haka? Mutuwar tsaye ya yi ganin yadda Ashraf ya sha kwalliya, kai ka rantse zai sabon ango ne shi. Har Ashraf ya iso gaban shi bai sani ba. Murmushi ya yi wanda ya dawo da Mus'ab Hayyacin shi, don tun da yake da Ashraf bai taɓa ganin Ashraf ya yi masa kyau irin wannan ba. Amma wallahi Baba ka haɗu, kai dole ne ma yarinyar nan ta so ka, ko wace ce ita. Murmushi Ashraf ya yi sannan ya ce, "Ka ƙoshi ko?" "Eh," ya ce sannan suka fito. Mus'ab sai faman zuba yake ta yi kamar famfo, shi ko Ashraf sai murmushi yake yi sum. Gun wata haɗaɗɗiyar mota ya nufa ƙirar Hilux, brown colour ce ita ma. Mus'ab ya bi shi da kallo alamar tuhuma. Murmushi Ashraf ya yi kana ya ce, "Ina son ta ne shi yasa komai namu nake so ya zama ɗaya." Mus'ab bai tanka shi ba har suka isa makaranta. Ashraf ya dubi agogon da ke hannun shi na gold ya ga ƙarfe 10:20. Nan ya ce, "Wai Mus'ab, yau baka da lakca ne?" Mus'ab ya ce, "Eh, dole ka ci mun fuska, kawai ka ce min in wuce kar na ga bebinka. Ka daina min wannan kwana-kwanar, bana so." Ashraf ya ce, "Ba haka ba ne, na san ka ne dole da son kyawawan 'yan mata." Mus'ab ya ce, "Wane dare ne jemage bai gani ba a duniyan nan? Dalla can malam, ni na yi tafiyata." Nan ya fito yana bambami cewa tun ba a je ko'ina ba bebin na neman raba su, don haka ya zama dole ya yi maganinta. Ƙarfe 11 dot mutane suka fara fitowa, can sai ga su Hanisa sun fito ita da Adama. Fitowa ya yi lokacin da suka ƙarasowa gun motar Hanisa, sallama ya yi musu suka amsa. Hanisa ta je ta shiga motar, Adama ko motsi ta kasa yi kasancewa ta ƙurawa Ashraf gani. Ta ƙi shigowa ne ya sa Hanisa yin hon. Adama ta ce, "Ashraf, yaya kake? Kana lafiya lau?" Ya amsa mata. Nan ta ce mishi tana zuwa, za su ci abinci ne. To shi ne, oh shi ne don rowa ƙawarki ko ta kirawo ni nima in zo in ci abincin. Hanisa ta zuge gilas ɗin motarta ta ce, "Wai me kake jira ne? Ni fa zan fara." Ko me ta tuno oho, sai kuma ta yi shiru. Ashraf ne ya ce, "Me za ki fara?" "Eh Gimbiya." Murmushi ta yi ba tare da ta ce da shi uffam ba. Adama ta ce, "Muna zuwa, don Allah ka ba mu nan da minti 5." "Ba komai," ya ce sannan ya ce, "Ina jiran ku a can inda na gan ku jiya." Ok ta ce mai sannan ta buɗe ta shiga, shi ma juyawa ya yi gaba. Gimbiya kenan. Gindin bishiyar mangwaro ya zauna yana jiransu. Abinci suke ci a hankali kwance. Ashraf sai bin Hanisa yake da kallo kasancewa suna fuskantar juna ne. "Wow," ya faɗa. Kana ya ce, "Komai nata na burgewa ne, kamar daga cin abincinta, maganarta, nutsuwarta, komai ma nata abin burgewa ne." Hanisa ce ta kai cokali baki, ɗaga idonta ke da wuya za ta yi sai suka haɗa ido da Ashraf. Ai kuwa nan da nan ta ruɗe. Adama ta juya, ganin Ashraf na murmushi ya sa ita ma ta yi murmushi sannan ta ci gaba da cin abinci har suka kammala cin abinci Hanisa ba ta kuma ɗago kanta ba gudun kar su ƙara haɗa ido da Ashraf. Suna fitowa bayan sun isa gurin da yake zaune, nan Adama ta zauna. Hanisa kam cewa ta yi, "Sai kin shigo." Adama ta ce, "Haba mana, ki zo mu yi hira da abokinmu na jiya mana." Ashraf ya ce, "Shawararku na zo nema a kan wata santaleliyar budurwar da na gaya muku jiya." Sannan ya ce, "Yauwa Gimbiya, jiya wata shawara me kika bani, shawarar da kika." Murmushi Hanisa ta yi sannan ta zo ta zauna ta ce, "Alhamdulillah," ya faɗa. Hanisa ta ce kar na sanar mata sai Ashraf ya ce, "Yauwa, wato tsabar rowa ko bismillah babu ko?" Kunya Hanisa ta ji don ya kira ta da mai rowa. Adama ce ta ce, "Ai kuwa ba ta rowa, domin kuwa duk wanda ya san 'yar shugaban ƙasa ta fi ƙarfin kyauta." Hanisa ta sa hannu ta rufe mata baki. Ganin haka ya sa Ashraf murmushi sannan ya ce, "Wow, sunan Gimbiya kenan ko kin fi ƙarfin kyauta. Sai ga shi ni ta min rowa, domin kuwa har da wani sauri take ta yi tana ƙaton loma wai don kar ya ragu na ce zan ci." Hanisa ta yi maza ta ce, "Allah Ashraf, ban san sharri fa." Yanda ta yi magana Ya burge Ashraf. Lumshe ido ya yi na sakanni kafin ya buɗe sannan ya ce, "To yanzu ga abin da zai faru. Zan fara soyayya da ɗaya daga cikinku in gani ko zan iya fuskantar masoyiyata." Adama ta ce, "Guy, thank you." Anisa kam hakan ba zai taɓa yiwuwa ba sam. Ashraf ya ce, "Ai na sati 2 ne kacal. Kin ko ga kafin nan na samu ilimi akan soyayya sosai." Adama ta ce, "Sosai, haka ne." Ashraf ya ce, To da wa zan yi soyayyar sati 2?" Anisa ta ce, "Da Adama mana, domin kuwa ita ta saba da yin hira." Adama ta ce, "Gaskiya kam, sannan kuma kafin haka sai na sanar da wa masoyina na gaskiya tukun. To ita Gimbiya fa, ba ta da saurayi ne?" Adama ta ce, "Ai ita ba ta kula mata ma bare samari. Ni ma haɗuwarmu daga Allah ne, domin kuwa mutane da dama suna ta mamakin yadda aka yi muka zama aminan juna. Ka ganta nan, bar ta a littafi ɗinta kawai. Kwanakin baya ma ɗan Sarkin Zazzau ne ya kawo ziyara nan makaranta, yana yin arba da ita ya fola, amma ko da yi mata magana ba ta kula shi ba, ce mishi ta yi ba ta soyayya, karatu ya kamata ta yi ba soyayya ba."